Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marainiya kashi na 5. Jalal da bai gane su ba don rabon shi da su tun yana ƙarami, sai a maganganun su ne ya fahimci kakanninsa ne, iyayen Ummi. Tausayin su ya kama shi, daman ba wuyar kuka gare shi ba. Tuni hawaye suka fara ambaliya a fuskarsa, ya kama hannun tsohon ya shiga bashi haƙuri, sai da ya ga hankalinsu ya kwanta sannan ya ce, "Yau baffa, ina anti Saudatun yanzu?" Nan da nan suka ƙara ɓarkewa da sabon kuka suna bawa Jalal labarin ɓatan Saudatu. Haka suka yi ta kuka har Jalal. Jalal ji yayi ya tsani umminsa kwata-kwata, ya daɗe yana tambayanta su, sai ta ce bar maganar, ba ta so. Haka suka wasu baffa wuni, sai yamma suka taho bayan sun cika su da tsaraba. Sai dai sun ce ba wanda zai zo biki daga ɓarin su, sai dai wata rana ya kawo musu amarya su gani. Jalal yana ta ba su haƙuri amma suka ƙi. Shirye-shiryen biki yana ta tafiya gidan Hajiya kamar can gidan bikin, a can ake shirye-shiryen komai. Ummi bata ƙara ta da zancen aure ba, illa hankalinta ba a kwance yake ba. Kullum cikin kuka take, ta rasa yaya za ta yi ta dakatar da wannan auren. Jalal kuwa a yanzu gani yake mahaifin shi bai yi dacen mata ba. Ya kamata Daɗi ya ƙara aure, don ko shi da ana canza uwa da ya canza Ummi, don ko ganinta baya son yi. Ana jibi ɗaurin auren ƙanwar Alhaji Anti Nusaiba da matar ƙanin Alhaji Hajiya Fatima da wasu mata su huɗu 'yan uwan Hajiya suka faka jabgegiyar motar su a harabar gidan Alhaji. Rabonsu da zuwa gidan sun daɗe, wata motar na biye da su. Direban motoci suka fara fitowa da akwatuna masu kyau daga cikin motar, su kuwa matan tuni suka shiga gidan. Suna ta sallama a falo har suka gaji ba a amsa ba, ba a amsa musu ba, suka nemi guri suka zauna. Bayan an shigo da akwatuna ne aka fara shigowa da kayan abinci. Anti Nusaiba ce take nuna inda za a ajiye komai. Ummi da ke kwance tana kuka ta ji motsi ya yawa, ta share hawayenta ta fito. Mutane ta gani cike da falo, Nusaiba kawai ta shaida. Nusaiba ta fara mata bayani, "Anti, mun shigo muna ta sallama gidan shiru." "Eh wallahi kaina ke ciwo, na dan kwanta ne." Nusaiba ta ce, "Ga kayan Safna nan mun kawo, ki duba ki gani." Ummi ta zauna suka fara buɗewa, lallai Alhaji ya kashe kuɗi, wannan uban kaya duk na Safna ne? Ai kuwa Safna ba za ta sa su ita ɗaya ba. Bayan sun maida akwatin sun rufe, Anti Nusaiba ta ce, "Mu fa mun zo kenan sai bayan biki." Ummi ta yi yaƙi ta ce, "Ai ya kamata tunda ku ne ƙirjin biki." Hajiya Fatima ta ce, "Ina amaryar tamu, ko ta je ƙunshi ne?" Sai a lokacin Ummi ta tana da wata Safna, ta ce, "Anya kuwa ina ji tana ɗaki." Anti Nusaiba ta miƙe ta shiga ɗakin, ta hango Safna na ƙure a gado, ta zata bacci take, sai da ta taɓa ta ta ga ashe kuka take yi. Ita ko Safna ta zata Ummi ce, don haka ta miƙe a firgice. Da sauri Anti Nusaiba ta riƙe ta suka kalli juna. Nusaiba ta ce, "Safna, me ya same ki kike kuka? Ko baki son auren ne?" Girgiza kai ta yi, "To me yake damun ki?" Ko da Safna bata san Anti Nusaiba ba, sai ta tsinci kanta da cewa, "Tunanin iyayena nake yi da kakata." Nusaiba ta tausaya mata ce, "Safna, addu'a zaki musu ba kuka ba." Tana ɓoye hawayenta ta sake cewa, "Me yasa baki yi ƙunshi ba? Zo na ganki." Ta buɗe kanta ta ga tsohon kitso ne, ta kwantar da Safna kan cinyarta ta fara warware mata kitson. Hawaye na zuba a fuskarta. Anti Nusaiba na tsefe wa Safna kai tana tunanin ya yarinyar nan mai kyau amma gwanin ban tausayi. Bayan ta gama tsefe mata kai ta ji muryar Jalal suna gaisawa da mutane a falo. Don haka ta ƙwala mai kira, ya amsa ya miƙe ya nufi ɗakin Safna. Ummi ce ta dakatar da shi ya dawo ta ce ma, "Ba Alhaji ya hana ka shiga ɗakin Safna ba?" "Eh, amma yanzu baki ji antina ta kira ni ba ne?" Rasa abin cewa ta yi, don haka Jalal ya juya ya shiga ɗakin. Lokacin da Jalal ya shigo ɗakin, Safna tana bayi tana wanka. Jalal ya ce, "Dama ke kaɗai ce a ɗakin?" Anti ta ce, "Ni da Safna ne, yanzu ta shiga wanka." "Kai kuma haka ake yi, ba za ka ba wa amarya kuɗin lalle ba? Ko haka kake so a kai maka ita?" "To ni anti babu wanda ya ce na ba da kuɗin lalle a gidan nan. Ni fa da Daɗi kawai muke shirye-shiryen nan mu a gidan nan, kin ga mu ba mu san yadda ake yi ba." "Anti, kin san ma wani abu kuwa? Rabona da na ga Safna fa har na manta. Kai da in na aika kai da ta kira ta sai ta ce mun ta yi bacci. Ko kiranta ne a waya ba ta ɗauka. Ni ina tunanin ma babu wanda ta gayyata, katin ma da na aika kai da ta kai mata dawo min da shi ta yi, wai bata da wanda za ta bawa, don haka na barta." Anti Nusaiba ta nitse ta ce, "Ai irin wannan da sai ka gaya wa umminka ta mata faɗa." "Wace ummi? Ai ummi ba ta son auren nan, ba son auren nan take ba. Ni ina tunanin kamar ma ita ce take firgita ta." Ta haka suka yi ta tattaunawa tsakanin su. Anti Nusaiba ta ce, "Wai Safna, har yanzu baki gama wankan ba ne?" Safna da ke tsaye a baya duk firan da suke tana jin su ta ce, "Na gama anti, na manta ne ban shigo da hijab ba." Anti ta ce, "Au, haka ne." Cikin dariya ta ce, "Jalal, tashi ka fita, in ta gama shiryawa sai ka dawo." Jalal ya ce, "A anti, ta fito kawai, ni babu ruwana da ita, ba ma kallon ta zan yi ba." Anti ta yi ta Jalal ya fita, ya ki fita. Tashi ta yi da kanta ta ɗauko hijab ta miƙa wa Safna. Ta sa sannan ta fito kanta ƙasa, dan yanzu wani irin kunyan Jalal take ji. Ta shige can lungun ta zauna ta fara shafa mai. A cikin hijab take shafawa, Jalal na ta kallon ta. Can ya ce, "Ba za ki gaishe ni ba ne?"
Kafin ya rufe baki ta ce, "Ina wuni?" Shiru yayi, sai can ya ce, "Ba zan amsa ba sai da na roƙa." Safna ta ce, Ina fa shirin gaishe ka kai magana." "To ni dai ba zan amsa gaisuwa daga nesa ba sai kin matso kusa da ni." Safna na ƙoƙarin ajiye man shafawa ta ce, "Ina zuwa, bari na sa kaya." "A'a, ki zo a haka." Anti tana gefe tana jin ta ce, "Ke, ɗauki kayanki ki shiga bayi ki saka." Wai dama Jalal ashe baka da kunya haka a gabana? Jalal ya ce, "To mene kuma daga na ce ta matso kusa da ni?" Safna ba ta saurari me suke cewa ba, ta shiga bayi ta saka kaya, doguwar riga ta saka na atamfa. Ta yi kyau duk da ba wani kwalliya ta yi sosai ba. Ta ɗaura ƙaramar hijab a kai sannan ta fito. Wurin Jalal ta nufa ta ce, "Ina wuni?" Mamayan ta ya riƙe hannunta ya ce, "Tsoro na kike ji kuma?" Tsugunawa ta yi tana ɓoye fuskarta cikin cinyoyinta, shi ko Jalal yana riƙe hannuwanta yana ƙoƙarin ɗaga kanta. Ciki ciki suke sosai Safna Jalal, wai shi dole sai ya ga fuskar ita kuma ta ƙi bari. Safna ta ga Jalal ya fi ƙarfinta, don haka ta fara kiran anti, "Kin gan shi ko?" Anti da ke gefe tana kallon iko Allah ta ce, "Wallahi Jalal zan ɓata maka rai. Ko kunya ta baka ji? Na zama babban banza ma kenan." Da sauri sake ta yana faɗin, "Na bari anti, na ma na mance ya me kika ce, bari na je anti. Ya za a yi maganar ƙunshin?" "Kar ku damu, yanzu zan kai ta, amma ina ga a can zan bar ta da kwana don na ga ba wani gyara aka yi mata ba." Jalal ya ja ya ɗan tsaya, "Anti kuma har da kwana? To a bari ƙunshin mana, ai ba dole ba ne ko?" Kallon Jalal ta ce, "Ai yanzu baka da iko hana ta fita, sai ka bari sai an ɗaura auren." Haka anti sai bata ɗauki Safna ta kai ta gidan ƙawarta Hajiya Asata mai gyaran amare. Hajiya Asata tana ta yi wa anti ƙorafin me yasa ba a kawo ta da wuri ba sai ana jibi biki. Bayan anti ta dawo gida ta samu Alhaji a waje ran shi a ɓace saboda Ummi ta kitsa mishi magana ganganu iri-iri. Tun daga nesa Alhaji ya fara anti Nusaiba faɗa, "Nusaiba, ina kika je da har dare yayi haka?" "Wallahi yaya na kai Safna ƙunshi ne." "Shine ko kai dare haka? To yanzu ina Safna?" "Yaya tana can, sai gobe zan koma in ɗauko ta." Alhaji ya fara faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Lokacin da Nusaiba ta shiga ciki ta samu Ummi da ƙawayenta sai shewa suke, suna ganin Nusaiba suka fara yadda habaici. Madina ta kalli ɗayar take kusa da ita, "To amara ƙirjin biki, komai shige shige dai dan namu dan oh to amara ƙirjin biki, komai shige shige wankin dai dan nan namu ne, kuma duk inda aka je dole a dawo." Nusaiba bata ci gaba da sauraron su ba, ta wuce ɗakin Safna. A nan ta samu Hajiya Fatima ta ce, "Ya na ga kun dawo nan kuma?" Hajiya Fatima ta ce, "To mai gidan ta ce mu shiga daga ciki za ta yi baƙi, shi yasa muka yo nan." Anti Nusaiba nisawa ta ce, "Anya kuwa za mu zauna a gidan nan har a gama biki? Ko dai za mu koma gidan Hajiya ne mu yi namu a can? Dan ni fa gaskiya ba zan ɗauki wulaƙanci ba." Hajiya Fatima ta ce, "Ni ma na yi tunanin haka, amma sai na tuna Hajiya fa da za mu taho tana ta gargaɗin kar mu ce za mu yi fushi, mu yi haƙuri da duk abin da muka tarar, don haka gara mu haƙura mu zauna dan kan rar Hajiya ya ɓaci." Nusaiba ta ce, "Bari na kira Hajiya mu yi shawara." Ta ɗaga waya ta kira Hajiya ta gaya mata halin da ake ciki har faɗan da Alhaji ya yi mata. Ran Hajiya ya ɓaci ta ce, "Kar ku taho, ku zauna, ni ma gobe zan taho da jama'ata." Washe gari kuwa sai ga Hajiya da dira a gidan nan nata da misalin ƙarfe 10 na safe. Rabonta da gidan tun da ta zo barkan Abdul Jalal. Jalal na zaune shi da wasu abokanansa ya hango Hajiya na fitowa daga mota, da sauri ya ƙaraso yana cewa, "Hajiya, lafiya kuwa?" Hajiya na murmushi tace, "Na zo bikin mijina ne." Jalal ya ce, "Hajiya, ko dan kishin nan baki yi ne?" Kama hannunta yayi ya waiga gurin abokansa suke ya ce, "Faisal, ku zo ga amaryata ta iso." Dariya suka yi suka matso suka gaida Hajiya, sannan suka fara ɗiban kayan da suka zo da su suna shiga da shi cikin gida. Ummi na zaune ta fara ganin ana shigo da wasu kaya tace, "Wannan kayan kuma fa daga ina?" A daidai lokacin da Lala ya shigo yana riƙe da hannun Hajiya, Ummi ta miƙe tana faɗin, "Sanda zuwa." Hajiya ta amsa mata ba yabo ba fallasa, sannan ta ce, "Ina su Nusaiba? Ban gansu a falon ba. Ko ba su kai su zauna a nan ba ne?" Ummi ta ce, "A'a, ba haka ba ne, na ga dai sun fita tun safe. Ina suka je? Ba su gaya min inda za su je ba." Hajiya ta sake cewa, "Mai gidan fa baya nan ne?" Ummi ta ce, "Yana ciki, bari na kira shi." Da saurin shi ya fito yana faɗin, "Hajiya da kanki? Allah ya sa dai lafiya." "Lafiya, na zo ne a yi komai akan idona dan ni bana son tashi hankali. Ni dai na gargaɗi iya layina, kai ma ina son ka gargaɗi matarka, ba ma son tashin hankali." Alhaji ya ce, "Hajiya, ki kwantar da hankalinki, babu wani abun da zai faru." Ta ce, "To ni ma ai na fi son hakan." Wayar Alhaji ce ta yi ƙara, ya ɗauka bayan ya sauke wayar ya ce, "Ina Nusaiba?" Cikin saurin Ummi ta ce, "Ba ta nan, ta fita." Alhaji ya ce, "Kash, gashi kuma kamfanin da za su kawo kayan Safna sun isa gidan." Hajiya ta ce, "Ka kira ta a waya mana." Kafin Hajiya ta rufe baki Ummi ta ce, "Alhaji, kina wajenta ne?" "A'a, gashi a gurina." Nusaiba ta ce, "Ya kamata mace ta tsaya a gurin." Ummi ta ce, "Haka ne Alhaji tuni. To ni ai da na san a gidan Da na je. Alhaji daɗi ya ji sosai ya ce, ai Jalal wannan na nan a waje sai ya kai ki. Hajiya ta so ta hana, sai kuma ta ga kar ta cika takura musu, don haka ta yi shiru. Ita ko Ummi daɗi ta ji, don dama jira take a faɗi gidan da Aljalal zai zauna su cika ƙudurinsu ita da ƙawarta Madina. Bayan sun ɗauki hanya dukkan su gaba suka zauna, Ummi ta ɗaga waya zuwa can ta ce Madina, ta ce, Dona, Madina ta ma bayani ko? Jalal bai ji amsan ba me aka bata ba, ta kashe wayar tana murmushi. Ƙara kiran wayar ta yi ta ce, Madina, har yanzu ba ku zo ba. Na gaji da jira, gani ma zan tafi gidan ɗanki, za a zuba kaya a gidan. Bayan Ummi ta gama waya, Jalal ya ce, Ummi, na ga kina shirye-shiryen shashshare bikin nan ne. Ta ce, ba haka ba ne Jalal, ai ni babu wanda ya kai ni farin ciki a yanzu ma na fahimci kana son Safna da yawa, don haka ni ma na fara jin ina son ta. Sai dai abu ɗaya yake damuna, ban so ka auri yarinyar da Sultan yayi soyayya da ita, saboda Sultan faɗan duniya ne. Jalal bai gane inda Ummi ta dosa ba, ya ce, Ummi, ki daina tuna wannan, ya riga ya wuce. Kuma Sultan ai babu abin da ya isa yi min, ni dai burina kawai a ɗaura auren. Ummi ma ta gane Jalal bai fahimce ta ba, da wannan tunanin suka isa gidan. Kankace me har an gama gyaran gidan. Ummi tsayawa ta yi tana kallon dukiyar da aka zuba a gidan. Alhaji ya kashe kuɗi sai ka ce Kairat zai aurar. Ba dan Madina ta ce ta bi komai a hankali ba, to da yau sai sun kwashi rigima da Alhaji. Aka suka kama hanya ita da Jalal a mota. Jalal sai santin gidan yake. Gani yake inda murna Ummi ta ce, gaskiya Jalal guri yayi kyau. Cikin murmushi ya waigo ya ce, Ummi, ai baki ga kyau ba sai Safna ta shiga gidan. Za ki ga yadda zai ƙara haske. Kulewa ta yi sosai amma bata bari ya gane ba, ta mai murmushi kawai. Jalal kuwa daɗi ya ji Ummi ta fara son Safna, tuni ya nemi haushinta da yake ji ya rasa. Don haka ya shiga zuba mata shagwaɓa. Ummi, kin san menene? Ta ce, a'a yaro, sai ka faɗa. Ya ce, Safna fa sai kin ɗan mata faɗa, ba ta sakin jikinta da ni. Kar ma tsoro na take ji, kuma da can ba haka take mun ba. Cikin shagwaɓa ya faɗi maganar. Ummi ɗaurewa ta yi ta yi murmushi ta ce, Jalal manya, ka bari mana a ɗaura auren duk za ta bari. Da haka suka isa gida lokacin yamma ta yi sosai. Tana shiga falon suka ido huɗu da Safna tana kusa da Hajiya a zaune, ganin ta yi ta ƙara kyau da sheƙi. Gwanin ga wani zanen fulawa wanda tunda take zuwa bikin yaran ƙawayenta ba taɓa ganin wanda aka yi wa haɗuwar nan ba. Sai satar kallon ta take tare da ƙara jin haushin Anti Nusaiba, ta san ta yi ne don Jalal ya rikice. Bayan ta gaida Hajiya ta shige ɗakinta. Hajiya ta kalli Safna ta ce, me yasa baki gaishe da ummin ku ba? Maza ki bi ta ɗaki ki gaida ta. Safna tashi ta da ta ga ta shiga da sallama. Ummi ta ɗago ta kalle ta ce, yaushe kuka dawo? Ta ce, bamu daɗe da shigowa ba. Ta sake cewa, Jalal ya san kun dawo? Ni ba ban san ko ya sani ba. Taɓe baki ta ce, fita ki bani waje. Da daddare din ya kece mai gidan biki sosai, sai hayaniya ake yi a harabar gidan kuwa su Jalal ne da abokansa sai hayaniya suke yi. Zuwa can ƙawayen Ummi suka fara shigowa, wannan karon ba su tsaya a falo ba, ɓarayin Ummi suka shiga, ɓarin Ummi suka shiga, zuwa can suka saki sauti. Bayan an saka Safna a lalle tana ta kuka, yau ita ce za a ma aure ba danginta ko guda ɗaya, ita da za ta samu ko goggo ce ta gani a gurin bikin nan da ta yi farin ciki, da haka a ce babu kowa nata. Kasa bacci ta yi ta juye-juye take, babu wadda ta fi faɗo mata a rai kamar Iya. Ta so Allah ya bar mata Iya. Haka ta share hawaye don bata son Anti Nusaiba ta juwo ta. Daga can ta fara jiyo murya Alhaji yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai maimaitawa yake yi. Miƙewa ta yi ta zauna tana kallon su Hajiya suka fita aka bar ta ita kaɗai a ɗakin. Don haka ta biyo bayan su. Gani ta duk sun tsaya sun cirko cirko. Alhaji ko sai share zufa yake yi. Jalal na gefe daga shi sai gajeren wando. Ummi kuwa sai rusa kuka take cikin ruɗu. Safna ta ce, me ya faru? Anti Nusaiba ta ce, kar ku gaya mata sai da safe. Ummi ta ce, ai gara a gaya mata tunda kowa ya sani. Safna, gidan da za ku zauna an ya ƙone, babu abin da aka ɗauka a cikinsa. Safna neman kujera ta ta zauna ta rufe ido, bata san ma me za ta ce ba. Jalal kuwa kansa a ƙasa yake yaki ɗaukowa. Alhaji ya ce, ba komai, kowa ya koma ya kwanta sai da safe, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Ummi ta ce, ai Alhaji ba mu ga barci ba, mun fa gayyata mutane, gashi gobe ne ɗaurin auren. Ya kamata a san abin yi. Ni ina ganin kawai a ɗaga bikin kawai hankali a kwance. Bata gama rufe baki ba Jalal ya ce, ni gaskiya ban yadda ba Ummi, ni dai kawai a yi. Cikin faɗa Alhaji ya ce, kai Jalal, baka da kunya, ko manya suna magana zaka sa baki? Ai biki ya zama dole a ɗaga shi. Wuce ka ba mu mutane wuri. Da sauri ya bar wajen ya shige ɗakin shi ya buga ƙofar. Hajiya ta ce, to yanzu Ka yanke hukunci ne ka ba mu umarni mu watse ko kuma shawara kake nema? Sai lokacin ya tuna mahaifiyar shi tana wajen, don haka ya ce, "Hajiya, ki haƙuri, na yi kuskure. Shawara nake nema yanzu, ya ya kamata a yi?" Hajiya ta ce, "To ni dai ban yarda a ɗaga ba. Kowa ya ci gaba da abin da yake, biki na nan babu fashi." To masu saurare, Mijin Marainiya kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na like, mu haɗu a page na gaba.